Fadiddun biliddin hayyar alƙalba wal libba. Wai ga kishiya da kishiya, ya za a yi a ce jika ya girma kaka? Ba zai yiwu ba a zahiri, amma baɗinin yardajje ne. To abin da ke faruwa, rashin sanin ilimin baɗini. Abin da kai ci ma sai wani ya ma gaddama ba wani ilimi na baɗini, wai kuma ya maka alfaharin ya karanta Sahihul Bukhari. Na imani da Allah akwai gyara, ƙarya yake, bai karanta Sahihul Bukhari. In kuma ya karanta, ya karanta baki ne, bai fahimci fiqhunsa ba. In dai har a Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu zai ce hafistu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aini fa wi'a'un habbastuhu fal ahara law habbastuhu laqada'tu hadha al balaqu. Na haddace burga mai biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya na faɗa ma al'umma gaba ɗaya, amma ɗayan da zan faɗi za a yanke wannan maƙogwaron nawa. Don Allah ka ce ba hakika ba ne. Wannan shi ake ce ma baɗini, shi ake ce ma hakika. Duk da wasu za su ce maka a fitintunun da suka faru ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi, to wanne ne ba a ruwaito ba? Babu wanda ba a ruwaito ba. A wallahi irin waɗannan karance-karancen irin su ne. To abin da suke abu da daman, abin da ba mu sani ba ko abin da ba mu gane ba. Idan ka karanta a littafin Ihya Ulumuddin ta Imamu Gazali, Hujjatul Islami, Imamu Gazali kowa ya yarda da shi, ba maganar Tijjaniya ko Kadiriya ko wane ne, ba wanda bai yarda da Imamu Gazali ba. Yana cewa fa ilimi da kake gani ba wai ilimi wanda kake karantawa a littafi shine ilimi ba, la wallahi ba shi ba ne. Idan iya wannan kake da shi, yace baka kai marhalan da zaka yi tafsiri ba, don zuciyarka ba ta da tsarki da za ta fassara littafin Allah. Kuma ba baka zama malami ba idan dai wai ka karanta a littafi ne ka haddace ka zo ka faɗi da sauran zance, wannan ba shi ne malami ba. Yace wai falaisa da alimu bil darsi wala bil hifzi. Babu malami din ka karanta ka faɗi ko kuma ka haddace ka zo ka faɗi, ba shi ne malanta ba. Amma ka zo ka samu waridi ilhama daga Ubangiji, kai ta kwararowa daga wajen Allah yake zuwa hadara kai tsaye. Wa allamnahu min ladunhu ilma. Ya ji kana kwararo wannan, to nan ne fa ka samu safa'an zuciyar da za a saurare ka, cewa zuciyarka ta kai tsarkin da take karɓan sako daga Allah kai tsaye, to mutane za su saurara.
Ai ba su yadda akwai shi ba.
Idan babu wannan akwai matsala. To wannan kuma wallahi shine rigiman mu yau. Shi yasa idan bawan Allah ya faɗi magana sai a ce wai ba a gani a littafi ba. Haka ɗan uwa shi ne wata littafi za ka gani, ka je ka ɗauko Ihya Ulumuddin ɗin nan, ka ga karatun da ake kwararowa. Kuskuren da muke yi, idan dai wai hadisin da zaka ɗauko a Buhari ne fahimtar ka, ka ce iya magana kenan, billahi azim akwai gyara. Akwai ban mamaki matuƙa mutum ya karanta hadisin marra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza fa inna shaytan la yatamassalu bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ganni a mafarki, shaidan bai kama da ni, zai ganni ido buɗe. Sai ya ce maka ai bayan mutuwa ne. Idan ka ce me yasa, ai hadisin bai ce bayan mutuwa ba, ya za ka yi ba annabi kari ka fi sani ka ga annabi sani ne? Sai ya ce ai zarri tun kafin mu zo alimul zarri, tun kafin mu zo alimul ajsadi, wannan rayuwar Allah ya yi halitta tun daga farko har ƙarshe, har jinjirin da za a haifa na ƙarshe daga shi ba za a ƙara haihuwa ba, duka Allah ya riga ya tara suna nan wallahi. Kawai lokaci ne ake jira sai a fito. Kowane ɗan adam yanzu abin da zai haifa a jikinsa ba yana nan wallahi a rubuce. Kar ka ɗauka wai a'a yanzu ne da ka zo sai a fara programming, kuma ya za a yi yanzu in ka haihu, ya za a yi kai ma ƴaƴanka su haihu. A'a, wannan turran gini turran zane ɗan uwa. Wanda zai haihu an gama, wanda ba zai haihu ba an gama, wanda zai je Saudiya an gama, wanda ba zai je ba an gama. Duka abin da za ka yi don hankali ya kama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kafin a halicci ɗan adam, a haifi ɗan adam da shekara 600, duk abin da zai yi a rayuwa an magan mashi provider yana nan, it is intact. Abinci tun daga numfashin da zaka shaƙa ran da aka haife ka.